Sai na ce bari in je wurin in jira ikon Allah. Ina zaune cikin tsaunuka kawai sai ga aljani ya sauke mishi nama gasasshe. Sai na ɗauka. To kaga shi yadda Allah yake, da ba dan yan uwan Annabi Yusuf sun sace shi sun jefa shi a rijiya ba, da bai zama sarkin Misra ba. Da wancan mafarkin da suke tsore tabbata da bai tabbata ba. Gwargwadon gudun tabbata mafarkin shine ma ainihin dalilin tabbata mafarkin. Da sun bar shi kusa da baban, da a nan zai tashi har ya girma a ƙasar Kan'ana, a nan Jerusalem zai girma, ko ba zai zama sarkin Misra ba. Amma gwargwadon kada abin ya tabbata, a sace shi a jefa a rijiya, matafiya su tsince shi su gan shi a hanya su ce wannan dan uwan ku ce a bawan mu ne mun sai da muku shi, wa sharau bi samanin baksin da rahima maduda wa kanu fi min az-zahidi. A kai shi Misra har a saye shi, Azizu Misra ya saye shi, a ƙarshe ya je fursuna har ya zama sarki. Ba dan wannan ma kice ba da bai tabbata ba. Shi Allah bai ja gefe wai ka ja gefe kana naka nakan ne nashi. Da aka ce wa yankuru na yankuru la, jama'a sun ɗauka wai kana can shagon ka kana makirci, Allah na gefe yana nashi. Ko kaɗan naka makirci shine nashi, ba sai ka je ko ina ba. A cikin nakan da kake daidai nashi kenan. Ka ɗora kawai kana gwargwadon da ka ƙara wuta, gwargwadon tabbata abin da kake tsoro ya tabbata. So sai ya zama da yake mu muna da rabo, sai Allah ya zaɓa mana lokacin da kowa ke taro kan wani sha'anin daban, mu Allah ya zaɓe mu a taro don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne taron bai fi kowane taro daraja jama'a musulmi. Abinda duk ya shafi annabi ya fi komi daraja. Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa Ash-Shifa yana kawo mana maganar da dukkan malamai magabata suka ijma'i kanta, cewa inda Annabi Muhammadu yake kwanci, ana ji yan uwana, inda annabi ke kwanci a Madina, a nan ɗakin sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, wannan wurin sama da ƙasa, duniya da lahira, ko aljanna ko ina, ko al'arshi ko kursi ko ina, bai kai inda annabi ke kwanci nan ba. Da wancan wuraren duk halittun Allah ne, ba Allah ba ne, halittu ne har al'arshi. Nan inda annabi ke kwanci kuma wanda da ba wanda ya fi shi, fauka kallahu ya ce wal baraya wara'u, wanda duk ba shi ba baya ki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama wannan shine rabon mu jama'a, dole mu cewa Allah mun gode. Da haka wannan taro na zaman cikin ɗari wallahi taro ne na godiyan Allah. Sai wanda Allah ya zaba shi kadai zai samu ya zo wannan taron. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al arwahu junudun mujannada fa ma ta'arafa fiya i'talafa wa ma tanakara fiya ikhtalafa. Rayuka tun ranar gini ranar zani, ran da Allah ya yi mu a matsayin mu na masoya annabi tun bai mana jikuna ba, rannan ya yi mu 'yan bataliya ɗaya, 'yan rundunar masoya manzan Allah. Da haka bambancin jiha, na fito Bauchi, wancan dan uwan na ya fito Kano, wani ya fito ina, ku kuna kusa, ba zai canja mu daga can ran da aka yi mu ranar gini ranar zane ba. Da haka bai hana mun gane juna mun sake haɗewa a nan wurin zawiyar Shehu Ibrahim Sayi ba. Ana ganewa? Wannan ya nuna mana kenan ba abin da za mu yi Allah sai godiya. Shi taro na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yau al'ummar musulmi sun yi ijima'i cewa wannan abun mai kyau ne, dan da ba mai kyau ne ba su taru kan shi ba. Al'umma a ɗaiɗaikunta ba masu miya ba ce, amma da zarar ta yi ijima'i kan abu, ijima'in al'umma masumin ijima'i. Da annabi ya buga masa sami ya ce la tattabi ummati ala dalalati. Ana ji? Yanzu kan ma kaga abun ya samu karbuwa, kowa waɗanda suke ganin kan moldin ba yanzu ma sun sauko sun yadda, suna gani eh gashi nan dai, amma dai a gyaggyara a tsatsara da sauransu. Nan a hankali har wuri din ma za ku ce a gyaggyara a tsatsara. Mu yi ta matsowa ne, ku ci gaba da karatu. Da karatu mai zurfi ai ba a zo wurin ba. Inda aka ci gaba da karatu Allah ya so za a yi su. Ana ji yan uwa? Sai ya zama Wata rana na sha gaya jama'a wannan labari mai daɗi. Shekaru da dama, wata rana lokacin ina Kaduna, ina kallon talabijin, sai naga ana hira da wani malami irin malaman nan na salafiya wanda yake da ra'ayi na magana irin wannan na maulidi. To kasa akwai bambanci tsakanin malamin salaf, malamin salafiya da irin misali dan ƙungiya na gargajiya na da. Kun san me yasa? Shi malamin salafiya ya je makaranta, ya yi karatu. So ba zai dubi jama'a kawai ce muku dukkan ku nan arna ba ne, ba zai yaka ba. Ya san wannan ba zai wa ilimi ba. A'a, falsafa ta ilimi zai daura ka. In ba kai wasa ba, kai ma dan maulidin in yanzu ga maulidi kama sai ya jefa ka cikin matsala. Ana ji? Da aka tambaye shi kan maulidi, da yake malamin ne ya yi karatu, bai ce a maulidi shirka ne, duk wanda ya ci abincin maulidi gada ci na Kirsimeti. A bai ce haka ba, saboda ya je makaranta. Kusan me ya ce? Ya ce mai tambaya, to masu yin maulidi sun ce suna yi ne don girmama manzan Allah. To mu in ji shi ba za mu musu musu ba, amma ga tambaya kwarara dole su ba mu amsa. Da mu da su mun sani tarihi shaida ne, sahabban manzon Allah ba su taɓa taruwa da niyyar girmama ranar aihuwarsa suka ware ranar suka irin wannan taro da ake yi, mawaƙan suka yi waƙa, masu hudubobi suka yi, suka ce wannan mun yi shi don ranar aihuwan annabi ba ne. In ji shi, ana ji? Sai ta to dalilai na guda uku yasa sahabbai ba su yi ba, ɗan maulidin yau suke yi. Ko dai ya zama ƴan sahabbai ba su san girman ranar aihuwar annabi ba sallallahu alaihi, amma ƴan maulidin yau sun sani. Da Allah zai yi a fi sahabbai, zai yi a fi sahabbai ilimi? Zai yi? Wane mutum? Sai ce a ba wannan ne dalilin ba, ta yi a ce ba wannan ba ne. A'a, su ƴan maulidi sun fi sahabbai son manzon Allah ne, yasa suke raya ranar aihuwar sahabbai. Ba su raya ba, sai a fi sahabbai son manzon Allah. Ina ga muku yadda wancan malamin salafi yake faɗi ne ba. Yace na uku mai sauƙin ba kyau ne sahabbai ba su yi ba, da haka ƴan maulidi yau su ma su tuba wa Allah, su koma su yi wa annabi irin son da sahabbai suka masa, a zauna lafiya. Kaga an koma sunna sak, bidi'a sak. Kaga nan sai ai kabbara an gama da ƴan maulidi. Haka ne? Sa'an da ya ci ba waya kusa da ni, ni ma da zan buga mara. Ga tambayar da zan bar Allah ga wacce malam zan to kafin a tambaye shi maulidi, Allah da ikonsa wani ya bugo waya ya ce masa, Allah ga wacce malam, da Allah ni ba fatawa ne da ni nake roƙo ba, ina roƙo ne ka roƙan mana makarantar Cancangi su rage kuɗin makaranta saboda iyaye talaka irin mu su samu yaran su yi karatu. Bude bakin malam sai ce to kai tsaye ba zan ce a rage kuɗin makaranta don ni ma ina da makaranta, na san wahalar da nake sha kafin na haɗa albashin malamai a wata, amma zan ce a duba iyaye masu rauni irinka a rage musu. To kafin wannan tambaya an masa ita kafin ta maulidi ne, bayan wannan sai aka yi na maulidi. Ana ji? Ya ba da amsoshin da na faɗa. To da na buga waya ga tambayar zama ana ga wata mana zan mai doka baya kaɗan. Kafin a tambaye ka maulidi wani ya buga yana tambaye ka da Allah ka roƙan masa makarantar Cancangi. Ka ce kai tsaye ba za ka ce a rage kuɗin makaranta ba, kai ma kana da makaranta, ka san wahalar da kake sha kafin ka da albashi a wata. Allah ga wata malam, don Allah makarantar kan nan ta addini ne ko ta boko? Na tabbata malam zai ce makarantar addini, muna koyar da kitabuwar sunna, kitabuwar sunna, ba haka zai ce ba? Sai ce maraba da kitabuwar sunna. Allah gafarta malam, shin don Allah makarantar nan ina so in tambaya, nazari ce ko firamare ko sakandare? Na san wataƙila ce akwai nazari, akwai firamare, akwai sakandare, akwai ma ɓangaren matan aure. To Allah gafarta malam, shin makarantar kan nan a firamare akwai hedimasta? Dole ya ce akwai. A sai hedimasta akwai, exam officer akwai, primary 1 zuwa primary 3 akwai makarantar islamiyya din akwai ko babu? Zai ce akwai. Uniform da baji akwai, ana kada karar shiga makaranta ana kaɗawa, ana kada karar tashi ana kaɗawa. A secondary akwai principal akwai, vice admin da vice academic akwai, exam officer akwai, JS1 zuwa JS3 akwai, SS1 zuwa SS3 akwai. A na kulliya din ko babu? Akwai. To akwai baji da karra akwai. Allah gafarta malam, shin don Allah zan ma tambayan da kawai yan maulidi, shin manzon Allah sallallahu alaihi yana da makaranta ko bai da makaranta? Shi ke da makaranta ba ko ba shi bane? Allah gafarta malam, don Allah shi ma makarantar tasa irin taka ne mai nazari da firamare da sakandare? Haka makarantar annabi take? Akwai headmaster a makarantar manzon Allah? Akwai assistant headmaster, exam officer, primary 1 zuwa primary 3, uniform da baji, SS1, JS1 zuwa JS3, S1 zuwa SS3, Principal da vice ɗinsa guda biyu akwai wannan da ƙararrawa shiga da ƙararrawan fita, barantana uwa uba kuɗin makaranta. Ana tare bulala latti a makarantar manzon Allah, a makarantar malam ba a tarewa, ana tarewa. Ka ji wani yaro ma ya ɗaga murya, wataƙila an tare shi, ya ce ana tarewa. Ana ji? To Allah ga wata malam, ni ma zan ma tafi da kai mulki. Shin kafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin tsari ne ka tsara naka haka shi bai tsara ba? Tunda ka ce makarantar ta addini ce, da ka ce ta boko ne shikenan. Ka fi shi sanin tsari ne ka tsara da aji da tsari da uniform, shi bai tsara haka ba. A fi annabi sani? Ai nan sai dai kaji ana kiran mu'aramomi gangaren ya fi gwani ya yanka takarda ya rubuta Qur'ani, ko shehin malamin hadisi, ko waye, ko faqihi, ko lugawi, ko usuli, banda manzon Allah. Ka san shi mai Qur'ani ke cewa kansa wa Allah maka, ka san me ya koya mar? Malam takun ta'lam, duk abin da baka sani ba shi ya koya ma. Mata game a nan babban abin da annabi bai sani ba kenan. Dan mata game malam takun ta'lam shine Allah maka, abin da duk baka iya ba shi Allah ya koya ma. Kaga karatu ya kare, sanin tsari ya kare. A'a, ba ilimi ka fi shi ba, ka fi shi kishin addinin ne sa kai ka tsara ka, shi bai tsara ba. Zai yi shi ba? To kai ma ga na uku irin na yan maulidi mai sauƙin, ba kyau ne annabi bai kai kai. Da haka mafita kai ma sai a ruguza ajujuwan nan, don annabi bai aji ɗaya zuwa shida ba, a keta uniform ɗin nan, a zubar da ƙararrawa nan da annabi bai kaɗa ajin makarantarsa ba, a mero iyayen yara kuɗin makarantarsu, annabi bai karɓi kuɗin nan kowa ba. Yaran da aka zane bulalar ta a ba su dama su rama, annabi bai zane ɗan kowa aji. Ka ga yara suna ta murna ko? Ana ji? Yawwa, dan Allah zai karɓi wannan? Kuma da ake sunna sak bid'a sam, ai shine na biyo da wannan ma don mu koma sunna sak ɗin bid'a sam. Don me a sunna za mu zama a fatuminu bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Sai na son annabi ne za mu jefar, in na son kai ne mu ci a wannan zamani ya kawo da tsari. Ana gane wannan? To kaga haɗa mu da sahabbai ba mana adalci ba kenan. Kun san me za a haɗa mu da sahabbai ba adalci ba, yan uwa, kun san dalili? Kun ga dafaffen shinkafa da miyarta, kun ga tuwo da miyarsa, kun ga ɗan wake da man gyaɗansa. Waɗannan tun da suke ba su taɓa ganin wuta ba, har yanzu maganar kenan ba su ga wuta ba. A'a, ba su ga wuta ba, tukunya ce ta ga wuta take ba su labari, labari ingantacce. Ba su ga wuta ba, tukunya ce ta ga wuta, su ba su ga wuta ba. Tukunya ke ce musu akwai wuta ba, akwai wuta ba, akwai wuta ba. Da labari ya inganta ba su yi wata wata ba suka canza kama. Sai ga garin tuwo ya tashi daga gari ya zama tuwo tukakke ba tare da ya ga wuta ba. Tukunya ke gaya mana akwai wuta, akwai da labari ya inganta bai wata wata bai canja kama. Miyan nan da ba miya sunansa ba, sunansa kayan miya. Amma da tukunya ke ce mara akwai wuta ba, akwai wuta ba, da labari ya inganta bai wuta ya canja kama ya rikide ya zama miya. Dan waken nan kar ka ɗauka aure aka yi da namijin wake da macen wake aka haife shi ko kusa. A fulawa ce ana ji aka yi kulli da ita, aka kwaba, aka ɗaura tukunya ana jefa, ana jefa, tukunya na ce mana akwai wuta ba, akwai wuta ba, akwai wuta. Da labari ya ganta bai wata wata ba sai ya zama ɗa na halak na wake ba tare da aure ba kuma. Da haka idan kana neman wanda ya gaba da gaba da wuta to ka nemo tsire. Ana ji? In kana so ka ga wanda ya ido da ido da wuta ba a bashi labari ba, nemo tsire. Shi tsire ba labari aka fiska da fiska suka yi da wuta. Da Allah shi ma tsire a tukunya ke girka shi, fiska da fiska aka yi. So kaga kenan Ka haɗa mu da sahabbai ba ka mana adalci ba. Ai da muka hana kowa bacci a unguwan nan, muka yi shi da ma da faɗin manzon Allah. Ba mu ga annabi ba har yau ba, labari muka ja ka ce akwai annabi ba, akwai annabi ba, da labari ya da mun tafasa har makota mu ana su bacci. Da haddasa na haddasa na labari ya so. In kana neman wanda ya ga annabi kuru-kuru irin yadda tsire ya ga wuta, ka nemo sahabbai. Su ba labari aka ba su ba. Yan uwa, don haka ashe kenan ya nuna mana wato murna kan samun annabi sallallahu alaihi ba zai taɓa zama kaucewa addini ba, ba zai taɓa zama haka ba. Saboda Allah ya daɗe yana kyauta. Manzo sallallahu alaihi wasallam yadullahi mal'a la tagiduha nafaqatun alam tarau annahu munzu an khalaqa as-samawati wal ardi yunfiqu alayhinna. Tafin Allah na baiwa cike yake da kyauta. Kyauta bai rage abin da yake tafin Allah na baiwa. Ba ku ganin tun da ya sammai da ƙasai bakwai zuba kyautan yake yi ba tsayawa har yau bai kare ba. To kaga tun da Allah yake kyautan nan kuma har gobe har alƙiyama ba zai daina ba, bai taɓa ba ko ba zai taɓa a gaba ba, ba da irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana ji? Shi yasa ɗazu da nake faɗin wa inda annabi yake kwance ya tuna mun da fatawar Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani lokacin da ya rubuta a cikin littafinsa na fatawa cewa wai duk wanda ya je ziyaran kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi da niyyar ziyaran kabarin, ana ji, ba da niyyar ziyaran masallaci ba, to ya aikata laifi. Shi yasa ba zai kasaru ba, dan tafiyarsa ba ta biyayya ba ce, ba ta da'a wa Allah ba ne. Sai dai ya cika sallah, sai dai ya je da niyyar ziyarar masallaci, in ya je daga nan ya ziyarci manzon Allah. Ana ji yan uwa? Shikenan a haka din, a haka da ya faɗi haka din, malamai suka yi marca. Haka ne, haka ne, masha Allah, alhamdulillah, masha Allah. Da ya faɗi haka malamai suka yi marca. Masha Allah, salamu alaikum, haka ne, masha Allah, alhamdulillah, masha Allah, haka ne, haka ne, masha Allah. Ana ji kuwa? Da ya faɗi haka malamai suka yi marca, kai ɗan Taimiyya, a ina ka ga wannan? Ya ce hadisi ne ingantacce, duk kun san shi. Maza sallallahu alaihi cewa la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid, al-masjid al-haram wa masjidi haza wal masjid al-aqsa. Ba inda ake daure kaya da niyan zuwa ziyara sai masallaci a guda uku. Ana ji? Masallacin haram Makka da wannan masallacin nawa na Madina kenan, da masallacin Kudus. Kaga bai ce kabarin sa ba, masallacin sa ya ce. Yace dalilin sa kenan. To Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu da ya zo ba shi amsa, ba talifi yayi ba, tashi yayi takanas, amma ba ta Kano ba, ta Senegal. Bai tsaya ko ina ba sai Madinan manzon Allah. Da ya je shabbaki ya kwankwasa, aka ce wa ke sallama? Ya ce huwal hibbu, masoyin nan ne dai. Aka ce wanne cikin ahbabu? Ya ce Ibrahimu. Aka ce me ya kawo shi? Ya ce garja a za'iran ziyara ya zo yi. Aka ce ziyarar masallaci kuko? Ya ce wake ta masallaci? Na zo ziyarar wanda inda ba shi da yau ba masallaci. Na zo ziyarar wanda da ba shi da ba marbin masallaci da ɗakin gumaka. Shine li Ahmada khairil alamin wa shakira. Na zo ziyarar Annabi Ahmad shugaban dukkan talikai, kuma na zo gode. Wato kowa ma ji laifi ne ya san me na zo. A nan sai waɗan Taimiyya shagube gita faman kana yanhulil madinati za'iran siwahu, to ni kan fa inni jitu Ahmada za'ira. Wanda duk ya tafi Madina da ne ziyarar masallaci, Allah ya sauke shi lafiya. Da ne ziyarar ya sauka lafiya, ni kan Annabi Ahmadu na zo ziyara. A nan sai ya ja hankalinsa irin na malamai, baiti da yake biya ya ce kana ta ɓaɓato a hadisin masallaci, baka karanta hadisin da kyau, baka ji hadisi ya ce wa masjidi haza ba, lahul masjidul a'ala fadaha mushiduhu Wa aqna'ahu rawdal jinani mujawira. Baka ji cewa masallacin fa abin da ya ba wa masallacin daraja dan sunansa masallacin Annabi Muhammadu. Ba dan haka ba da bai masallacin mu na nan na zawiya da komai ba, sai dai a wani faɗi da tsawo kawai. In nasu ya fi sai mu ƙara namu, mu sayi fili mu ƙara, wani abu ne. In kayan gini na da tsada, kuɗi ke sayan kayan gini sai mu saya. Amma cewa na annabi ne, ko da laka yake yafi na kowa. Haka ne? Ba kawai na annabi ba, da hannunsa mai girma ya gina ba, da mushiduhu. Ba kawai ya gina ba, wa aqna'ahu rawdal jinani mujawira. Ya yi ko dausayi daga aljanna ya shimfiɗa a masallacin, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna wa minbari alal haud. Ya nuna annabi shatawa yi. Kun ga nan, daga nan gidana zuwa nan mimbari na dausayin aljanna ne. Mimbari nan da aka fane kan tafkin Alkausara. Ka taɓa ganin wani a halittar Allah da sunan ƙofar gidansa aljanna in ba annabi Muhammadu ba? Ba bai ce ma min dakili baiti ba, a ji hadisin da kyau. Ma baina baiti, ba ta ciki ba, daga wajen ne ba. In wajen gidan ne aljanna, ya sunan cikin? Oh, cikin gidan annabi Muhammadu ya fi aljanna, ya fi aljanna, gidan annabi Muhammadu. Wane mutum? Baka ga mutum uku kawai suka shiga ciki ba? An taɓa aljanna a ce mutum uku ne kawai aljanna? Baka ciki har yau mutum uku ne kawai a ciki saboda tsadar ciki. Duk wannan aljanna sai dai tsaya daga waje na assalamu alaikum ya rasulullah. Duk wanda Allah da wani aljanna sai dai tsaya daga shabban na assalamu alaikum ya rasulullah, assalamu alaikum ya khairu khalqillah asa. Amma ciki ga mutum uku ne rak saboda tsadar ciki. Har ita mai ɗaki ba ciki aka fi zai zama saboda tsadar cikin nan. Shi yasa wannan makwancin ya fi ko ina a duniya. Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato yan uwa na sha gaya wa jama'a, in kana neman ibadar da ba ta buƙatar lada, wallahi zan rantse ma ko Qur'ani zan dafa cewa ba masoyin annabi da ke jira in ya je lahira Allah ya biya ladan soyayyar nan. Soyayyar ta biya kanta ko bata biya ba? Da Allah inda wanda yake bata biya ba, akwai mai jiran lada? Ai ladan shi ne Allah ya ƙara mana son annabi, ba shi ne ladan son ba? Allah in ka karɓi soyayyar nan ka daɗa ninka mana. Fa shauki ila zakal janabi dawa'u haramun fala narju shifa'an. In kana neman ciwon da ba ma buƙatar magani, in kana neman ka san ba wanda ya kai mashayi, ba wanda ya kai mashin giya ikhlasi. Kar ka ɗauka yana idan riya ne, a'a, wani lokaci ma sai a ya keɓe daga shi sai shi ya sha abin shi, ba wai yana dinga burge da ba ne. Da mashayin giya da mashayin taba, kar ka ɗauka wasu na su burge jama'a ne, a'a. In ma su koyi lokaci sai sun ci cingam don kar ma ka gani sun yi saboda tsabar ikhlasi, kar ma a ga abin da suka aikata. To ciwon son annabi wallahi ya biya kuɗinsa, ko bai biya ba? Ya biya. Yanzu kaga wai ina ga yan uwa wani maulidi da muka je sati 2 da suka wuce, abubuwan da suke faruwa na sace-sacen mutane. Na ce shekara 1400 suka gabata an taɓa sace wani bawan Allah sata mai tsada, wanda da zai biya satan nan da duniya da lahira bai biya ba. Ka san me ya faru? Sunansa Zaidu dan Harisata. Bawan Allah nan mahaifinsa Harisatu Alkalbi Alqudai ya ɗauke shi, shi da babarsa ya kai su. Ka san yadda yanzu in zaka kai matar, in matar ka ta je gari ba tasha za ka kai ta ka sata mota ba? To wancan lokaci akwai tasha amma ba na mota ba ne, kai ne da raƙuma.
Ka ina ajiye wayan nan, hankalinka yana can ya bi wayan.
Akwai uban tafiya in ma ce da yaro sai a danka su amana a hannun madugu, in an je zango kaza za su sauka.
Wayan nan hannun shi ne hankalin.
Ya je ya danka su shi da babarsa, ya ce da Allah su je ganin gida ne, an je aka ci zango wuri kaza ne wurin su sauka. Suna isa sai mahara suka kawo hari garin su, aka tattara shi da jatuwansa aka sace, aka je aka saida. Ana ji jama'a? Aka saida su ba, da yake yana da rabo shi yasa ma aka sace shi. Da aka kai shi kasuwa, shi kuma Hakimu ɗan Hizam ɗan Huwailidu al-Asadi ya yi tafiya ya je Sham, ya ga bai kamata ya dawo bai wa goggonsa tsaraba ba, Ya je kasuwan bayi sai ya ga wannan yaro Zaidu, sai ya siyo shi. Da ya siyo shi sai ya kawo kyauta ma goggonsa Khadijatu bintu Khuwailid, yar uwan babansa Hizamu dan Khuwailid. Ana ganewa? Ita kuma da ta ga yaro da aka ba ta yaro sai ta ba annabi kyautansa. Dan Allah jama'a, an taɓa kidnapping mai albarka irin wannan? Yana da abin da zai biya su? Wallahi ko aljanna ya ba su bai biya ba. Wallahi dan aljanna bai kai annabi Muhammadu ba. Ba aljanna so kai shi ba, hannun annabi so kai shi. Da yawan sun shiga aljanna ta hanyar wasu annabawa, amma a baka annabi Muhammadu ai ya fi komai tsada. Ana ganewa ƴan uwa? Aka kawo shi gidan, yana ba wa hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata ran sai babbansa dan uwan babansa sai ya zo Makka aiki haji, sai ya gan shi. Ya dube da kita, wannan ba zai duba? Ya ce ni ne babba, ka gane ni? Eh, babba na wani. Ya ce to shikenan, kana wajen wa kake a garin? Ya ce ina wajen mai gidana Muhammadu dan Abdullahi Muhammadu Labi. Ya ce to shikenan, zan je zo da baban naka mu zo mu bashe ka. Ya je ɗauko baban nasa daga Sham ya zo da shi, suka je gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce suka gaishe shi, ya sayi da Bani Hashim, ya sayi da ƙaume, mun zo kan ɗanmu Zaidu ne, ka ba mu fasansa kuma ka kyauta mana. Annabi ce ba na muku fiye da wannan ba. Suka ce menene? Ya ce zan kira shi in ba shi zaɓi, in ya zaɓe ku ba sai kun biya fansa, ku ɗauke shi ku tafi da shi, na yanta shi. Amma ban yi zaɓe ni ba, fa ma ana billazi akhtaru ala man iktara ni shay'an. Yan uwa, annabi ce ba zan taɓa zaɓen wani abu kan wanda zaɓe. Da na zo nan sai na ce wallahi ya Rasulullahi mu ma mun zaɓe ka. Tunda kai al'adar ka ne, duk wanda ya zaɓe ka ba za ka zaɓi wani abu a kansa, wallahi mu ma kai muka zaɓa. Mun san ba za ka zaɓi komai kanmu ba ya Rasulullahi. Dan haka kai wa Zaidu. Ya Rasulullah. Aka kira Zaidu, aka kira iyayensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Zaidu, su waye wannan? Ya ce wannan babana ne wane, wannan babbana wane. Ni fa? Ya ce kai mai gidana ne. Ya ce to in ka zaɓi ka bi su na yanta haka je ka tafi gida, shikenan ka zama ɗa. In ku ka zaɓi zama da ni to wallahi bai ba da amsa ba sai da ya fushi da kuka. Ya ce wallahi na zaɓi in zauna da kai ina bawa akan koma wajen iyayena ina ɗa. Iyaye so kalle shi, Zaidu da hankalinka yanzu ka zaɓi bauta kan ɗiyauci. Ya ce wallahi ni na san me na gani tattare da wannan mutum, ba mai raba ni da shi har abada. Mu ba muka ce wallahi ya Rasulullahi ba mai raba mu da kai har abada. Ko akwai? Babu ya Rasulullahi. Allah ya kashe mu da sanka. Shikenan annabi da karamci, dan ba wanda ya kai annabi halacci. Haka ya kama hannun Zaidu na a gaban iyayen, ya tafi da shi ƙofar Kaba, suna tsaye ce jama'a daga yau na yanta Zaidu, na mai da shi ɗana, kar ku ƙara kiransa Zaidu na Harisata, daga yau son Zaidu ibn Muhammad. Dan Allah ina kuɗi, ina duniya, ina lahira za ta iya siya maka wannan sunan ka ya zama Zaidu ibn Muhammad? Ko sau ɗaya aka faɗi aka ce an soke, kana jin magana ce mai sauƙi? Annabi ya soka haka. Shikenan daga bayan Alqur'ani ya sauƙi cikin suratul Ahzabi, Allah ya soki tabanni ya ce wa ma ja'ala adiyakum abna'akum zalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa yahdi as-sabil ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Allah bai maida waɗanda kun kira ‘ya'yanku ‘ya'yanku ba, daga yau ku riƙa kiran kowane ɗa da sunan ubansa. In ba ku san sunan babansu kuma iyayensu ba kuma, to ƴan uwanku ne addini kuma barorinku ne. Shi yasa Salim Maula Abi Huzaifa da yake an sato tun yana ƙarami bai san sunan babansa ba, sai ake kiransa Maula Abi Huzaifa saboda wa mawalikum. Ƴan uwa, Zaidun nan sai kowa sunan Zaidun Harisata, amma da Allah ya tashi ana nan sai ga ƴar goggon manzon Allah salasa sai da Zainabu, ana ji, sai da Zainabu bintu Jashi al-Asadiya ta isa aure, tana tashin kyau, ana magananta. Jama'a ba dole ta yi tashin kyau ba, yar goggon manzon Allah ce, da babanta fa da uwarta da baban manzon Allah fa uwa ɗaya uba ɗaya. Jama'a na ta wannan ga ai sai dai ma annabi ne kawai zai aure ta.
Amma saboda karamci ne na manzo Allah, saboda wannan Zaidun da ya zaɓi bauta a wurin annabi akan ɗauci, annabi sai ce to ni in ina da magana kanta to Zaidu ne zai aure ta. Zaidu nan fari ne tas, malaman tarihi suna ja yadda kasan auduga haka yake. Amma saboda an taɓa sai da shi bawa, sai Banu Asadin suka ce to mu ya za a yi duk da dai ɗaya ne, amma yaushe zai auri Bakuraishiya bayan ya taɓa zama bawa da kuma Bakuraishiyar ma Bahashim ya ta uwarta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni dai kun ji, in dai yana da magana kanta ga wanda za ta aura. Alqur'ani ya sauke cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man yasi Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Mu'mini bai isa ba, wata mu'mina ba ta isa ba, Allah da manzon su yi hukunci sun suna da zaɓi a ba su da shi. Ana Abdullahi bin Jashi yayanta kenan ya ce na sallama wa hukuncin Allah, ita ma mu'minin kenan, wala mu'minatin, ita kuma Zainabu tace ita ma ta sallama hukuncin Allah. Aka daura aure. Daga ba zaman da bai daɗi ba, kullum yana cewa ya so kamar izini sake ta, annabi ya ce amsik alayka zawjaka wata illa. Har a ƙarshe ya sake ta annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya shawarce shi ba. Alqur'ani ya ce falamma qada zaidu minha wa daran zawwajnaka. Bai ce ka aure ta bai ce na aura ma ita. Yadda waliyan amarya suke cewa mun aura ma, haka Allah da wayi daga sama ya ce wa annabi na aura ma ita. Tana cewa matan manzo Allah zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Ku iyayenku suka aurar da ku manzon Allah, ni kuma Allah ne tun daga sama wahayi ya turo ya ce ya aura min shugaban halitta. Inda abin da alfahari ai wannan ne. Ana ji yawa annabi ya so Zaidun nan, ya so ɗansa Usama. Wallahi Usama babarsa sai da Baraka Ummu Ayman al-Habashiyya, ba baka ce ba, malaman tarihi sun siffanta mana ita yadda kaga matan Ethiopia ne yanzu nan jajayen nan, haka kalan sai da Ummu Ayman yake, tas take kamar yadda kaga yan Ethiopia. Ai kowa ya san irin kalan yan Ethiopia ko, haka take kalan kamar ruwan gwal din naka. Amma shi Usaman baki ne, ba fari ba ne kamar ta, kamar uwar baratara kuma baban. Ana ji? Amma annabi na son sa. Annabi yakan daura shi kan cinyarsa, ya daura Hassan a ɗaya cinye, ya ce waɗannan guda biyu ina son su, duk mai sona ya so su. Ta kai ga saboda soyayya da annabi yake Usama, an yi ittifaki kirarinsa a sabai hibbu rasulillahi wa ibnu hibbu rasulillah, masoyin annabi dan masoyin annabi. Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim a Kitabul Hudud cewa sha'anin Makzumiya da ta yi sata ya dami Qurayshawa, ba sa so a yanke mata hannu. Suna ta shawara, ga ta ta yi sata, ga ta 'yar manyan dangi, suna ta shawara wa za a yi wa annabi, waye zai za a kama kawar shura annabi sallallahu alaihi wasallam a fasa yanke mata hannu. Sai aka ce wai ai ba mai iya mar magana yau sai Usama, masoyin annabi dan masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka samu Usama ya zo kusa da kunna annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gaya mar, sai aka ga launin fuskar nan yana canzawa, yana yin ja, dama alama an bata masa rai kenan. Yace atasfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama, atasfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama, hakaza man kana qablakum idza sarqa fi sharifu tarakuhu wa idza sarqa fi da'ifu qata'uhu. Wa Allah law anna Fatimata bint Muhammadin. Bana ƙarasa hadisin saboda ladabi. Yace ko da ita ce to wallahi da shari'a zan yi, hukunci zan yi akai. Annabi Muhammadu. To haka Usama ya samu wani matsayi. Wallahi malaman sira suna cewa ran da shugaban halitta ya hajjin ban kwana ya Arfa ranar 9 ga watan Zulhajji, yau ran da alkur'ani al-yawma akmaltu inna al-yawma uhilla lakum tayyibatu, wannan rana ya fito Arfa, ana ji bayan rana ta faɗi, ya gangaro wajen Muzdalifa, sai aka ga ya ja birki yana ta juyawa yana jiran wani mutum. Ka san lokacin alazai sun wajen 100,000 sahabbai, mutane daga ƙasashe daban-daban, sai ta yau waye ne aka yi isa annabi har ya ci jiransa, ana ta dudduba waye haka. Can sai ga Usama ya kaɗo da doki, a shi annabi yake ta duba. Baƙi da ba san ya zo ga dama wannan baƙin yaron saboda shi ne annabi ya tsaya. Wallahi malamin rayuwa hadisi ke dalilin riddon su kenan, da annabi su duk sai da suka ridda.
Shi annabi ba ko waina ya ce yana so kare na wainar, wallahi sai ka ridda. Ba mutum ba, ba Usama. Wallahi ko miyar kabewa yake yana sha'awa, to ko baka sha'awa ka yi gum da bakinka, kai daga ran da baka fara santa. Ni da wallahi nama akuya bai dame ni ba, ina cikin irin masu fulani nan da cewa akuya ina yaro, amma da karatuna na hadisi ya iso, hadisin sayyidina Abu Hurairah na annabi ya daga kafar akuya ya gatsa na hasa, a wata riwaya na hasha, ya gatsa na hashi kenan, na hasa kuma ya tsotsoro mun ya ajiye. Ya ce tun daga ran nan ni ko ba abin da shi kaman kafan akuya da romo. Abin da zana ni wallahi da ibada nake gwagwayen kafan akuya akan Allah ya biya. Yadda kake biya ta ya haka nake gwagwayen kafan akuya cewa Allah zai biya. Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wa sallam.
Ba abin da kike kuke kamar kamun ganda na kama akuya. Manzon Allah to cewa da ya gatsa da ya ce sai ya ajiye, ya ce musu ana sayyidul awwalina wal akhirina wal qiyama, sai suka yi shiru. Ya faɗa su kace ba ku tambaye me yasa ba. Ya ce ranar alkiyama jama'a za su taru a wajen annabi Adam masa kirari, anta allazi khalaqaka Allahu bi yadihi wa nafaka fika min ruhi wa anzala laka al malaika fashfa lana. Kai ne wanda Allah ya rice ka da hannayensa na kudura, kai ne wanda Allah ya fesa maka ransa, kai ne wanda ya sa mala'iku suka masa kamar na ce ka ce zo ka cece mu. Sai ce inna rabbi ghadibal yawma ghadaban lam yantab mislahu qatlun. Ubangiji ya yi fushi, bai taɓa fushi irin wannan ba, ko ba zai ƙara irin wannan ba. Ku je wajen Nuhu, saboda itacen da na ce aljanna kada yau a ɗauko magana, ku je wajen annabi Nuhu. A je wajen annabi Nuhu shi ma masa kirari anta najiyullahi, sanda Allah ce fanajjaynahu wa alahu min al-kalbil azim fanjaynahu wa ashabas safina. Kai ne najiyul, a masa kirari ya ce a shi ma ya maimaita inna rabbi ghadibal yawma ghadaban, kamar yadda Adam ya faɗa. Ku je wajen annabi Ibrahim saboda addu'ar da ya na ruwan tufana. A je ga annabi masa kirari kai ne khalilullahi, kai ne, kai ne, ya ce ina, ya maimaita shi ma inna rabbi ghadibal yawma ghadaban. Ku je wajen Musa, ko a duniya shi ne magana da Allah, ya tuna da magana inni saqim da magana hiya ukti da sauran irin wayannan tawiloli. A je ga ne Musa masa kirari shi ma ya ce ina. Annabi Musa fa da ya saba yi wa Allah magana da a duniya ba taɓa ji wani masa irin ta ba. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akazatum rajatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya. Waye zai ga Allah wannan? Atulikuna, Allah ya ga ba wai atulikuna bi ma fa'ala suwa minna inna illa fitnatuka. Allah ya ga ba tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna fa kullana wa rawana tagallu gafiri wa aktub lana fi sidina hasana fil akhirah inna huduna. Shi yasa ba kira su Yahudawa, inna hudna min allazina hadu, wanda suka yahudanci. Kaman kala ya kulu kulna hada yahudu hudna, hudna ai umna, mun koma ma Allah. Hadu sun koma wa Allah, shine ya samu yahudanci ya samu asali. Allah ya zaɓi mutane 70 zai je gana da Allah na garin fa na kirkin da yake bani Isra'ila wato ba sa ba da kai sai ranar biki. Sai da aka je gana da Allah, Annabi Musa yana jin daɗi ya zo da su, sai suka ce su suna so su ga Allah. Lan numina laka hatta nara Allah jaharatan. Shine fa akazatu musaiqatu, shine fa lamma akazatu rashfatu qala rabbi law shi'ta alaktu min qablu wa iyaya. Aka yi tsawa suka mace. Annabi Musa ya ce ai gida ka so ka kashe inda su duka tun a gida kowa ya shaida, amma zai fita koma in ce mai cinye su ya bar ni. Allah ya zugo za ka halaka mu da ayyukan wawaye daga cikin Allah na wannan jarabawar ka ne. To amma yau saboda ranar firgici ne bai yi wa Allah magana. Sai wajen annabi Isa, annabi Isa ce kar ku bata lokaci ku wuce wajen annabi Muhammadu. ‘Yan uwa, idan muka je wajen sa ranar alkiyama ba zai mana yadda ya saba yi mana a duniyar nan ba, ya ce mana la tufaddiluni ala Musa ibn Imran ba, bai ce la tufaddiluni ala Yunus ba, tabarana ba zai faɗi haka ba, ba zai ce mana hawwina alai innama ana ibnu imra'atin min quraish ta'kulul qadid. Ana ji Imam al-Bukhari a kitabu ahadith al-anbiya ya rawaito hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zamanin sa wani bayahude A kasuwar Madina suna magana da wani musulmi, sai bai wuce ce la wallazi istafa Musa alal bashar, la wallahi na rantse da Ubangiji da zai Musa kan dukkan bani Adama. Da balansa ne ya ji haushi ya kaura martabi, sai da ya ga wuta ce ƙarya kake yi, wallazi istafa Muhammadan alal bashar. Wani hadisi Bukhari ya kawo shi kitabu hadisi babin da ke faɗin falala annabi Musa. Yake cewa ƙarya kake yi, Allah Muhammad ya zaɓa kan dukkan bani Adama. Bai Yahuda ya riƙe kuncinsa sai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Abul Qasim, ga abin da mutumin ga mun dan nace wallahi tsafa Musa alal bashar. Annabi zai tawazi sai ce la tufaddiluni ala Musa bi Imrana, kar ku bi da ga Musa dai mazo rana alkiyama ya tashi sai in ga Musa na riƙe da kawai makashi, ban sani ba ya riga ni tashi ne ko shi firgicin da aka yi ran nan an rama masa da wanda ya yi ranar Nuri Sina da aka ce wa karra Musa sa'ikan, da aka yau ba sai ya sake suma ba, fa sa'iqa man fis samawati wa min illa ma sha Allah, yana cikin illa ma sha Allah din da ya taɓa suma a baya saboda tawadu. Ana ji yan uwa. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar alkiyama nan ba zai mana irin wannan ba. Sannan yana cewa ranar da ya ci Makka da yaƙi, an zo ana mubaya, wani balarabin ƙauye kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauke shi, ya zo miƙa hannu sai makirkita. Alaihi sai ce sahawwina alayhi innama ana ibnu imra'atin min Quraish takulul qadi. Ka sassauta hakanka, ni ba basarake ne irin Kisra da Kaisar, ni dan wata mace ce a Quraish, matar ma tana jin kilishi. Da Allah iya zace kenan wane mutum shugaban halitta ne alaihi salatu wassalam. To kaga rannan ka ranar kiyama ba zai ci haka, sai ce ana laha, yau kan sai ni. Jama'a, maulidi yana gaba, ko sauran maulidi ranar alkiyama, wallahi maulidi na gaba, maulidi na gaba. Ai ba za a yi bikin manzan Allah ba sai ranar alkiyama, ran daga kowa ya haɗu an rasa mai cewa Allah uffa, a ɗaga hannu yau yau muna ta ya rab, wani ya ɗaga ce ya rab ma kowa ya kasa. Idan kowa na addu'a ran da kowa ke yi, ai kowa ma na iya kenan. Amma ran da kowa ya gagar sai mutum ɗaya, shi ne annabi Muhammadu. Ai ran ne ranar maulidi, ai ba ta maulidi kamar wannan ranar ba. Ran da har ɗan wuta sai ya ce ya gode. Annabi yake cewa in na faɗi ce ana laha, sai in je in faɗi ne sujada wa zatin Allah. Ya ce in ne sujada a lokacin zai mun wahayin addu'o'in da zan yabe shi da su, yanzu ma ban san addu'o'in ba. Da Allah jama'a ka ji an naɗa sammai da ƙasai fa. Walatu jami'an qabdatu yawmil qiyamati wasu matwiyatun bi yaminihi. Amma fi na alƙiyama shi annabi wahayi bai kare tsakaninsa da Allah. Ilimi bai kare ba, an sallami Jibril an gama komai ba, amma wahayi bai kare ba. Filin kiyama ma wahayi Allah yake masa. Wa qul rabbi zidni ilman. Yace fa ahmaduhu bi mahamida lam yuhmad biha qattun. In gode masa da wannan addu'o'i waɗanda ba a taɓa gode masa da su ba. Sai ce mun saltoka washfa tushaffa. Shine mai basa cewa alan bishari sayyidi li ahmarin wa aswadi man haza sabqa sudadi yawma tizari rusuli wa karkafaha kullaha a'ba'aha wa kallaha bi qawli ana laha ana laha inda shidadul wajhi fa ya laha min khutta jawabuhu fil hutta min rabbi saltuqa washfa ladaina tuqbali. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ya nuna mana yan uwa, wato hatta sahabban da suka ganshi, akwai sahabinsa Saubanu, bawansa ne ma yantacce, maulansa cikin mawali. Haka kawai shauƙin annabi in ya ɗauke shi sai ba an kawo shi gaba annabi ke wasa ke yadda ka san mai farfadiya, sai an zo ajiye sai ya riƙa jan numfashi, yanzu ne da hayyacin shi. Ya ce ya Rasulullahi, wannan halin da yake ciki ba wallahi ina ganin ko a lahira ba haka za a yi ba. Ina tsoro kan yanzu ina da matsala sai a kawo ni sai in watsake na ganka, na mutu aka je lahira in ma na zama ɗan aljanna kenan. Wata gire na ci aljanna mu ne ya kubai kana matsayin ka babba, in na shiga wannan matsala a aljanna ina za ka ne ganka inda hawaye ci na. Dan shi gane ke ko aljanna ba wallahi wannan shishikan zai ci gaba da yi in bai ga annabi ba.
Sai annabi ya ce sakar ya damu, almar'u ma'a man ahabba, mutum ya tare da wanda yake so. Har Anas na cewa ba farina fil islam farhan a'azama min farina yawma qala rasul almar'u ma'a man ahabba, fa inni ashhadu anni uhibbu rasulullah wa uhibbu Aba Bakr wa Umar. Anas na cewa ba mu taɓa farin ciki a musulunci kamar da annabi ya ce mutum na tare da wanda yake so ba. To kun ga da wannan hadisi na almaru ma'a man ahabba, yan uwa, za ka gane falalan maulidi. Akwai wata ƙila baitoci a tani'a da ke jirkita mai wata ƙila mutumin da yake ami. Shehu na cewa salli ala man hadar maulidahu mahama zukir yakunu mithla man sabar bi yawmi badri mursali. Salli ala man azam maulidahu haqqan hurim masu jahimi mudari bi fadli rabbi muslimi. Allah kai salati ga annabin nan wanda duk wanda ya halarci maulidinsa mama zukira, duk gajarcin maulidin ko kawai gaggaisa aka yi, jama'a mun zo maulidi, to mu sha lemu mu watsi, mu ci fanke, mu ci alkubus, mu ci gurasa. To shikenan, ko ya aka ambaci annabi a wurin, to a falalar Allah, Allah zai bashi abin da ya ba wanda suka je Badar. Sai jama'a ke ganin magana ta yi girma, ana ji? To bari ka ji sauwaƙewan abu. Sai ana gani yan Badar mutum 313 ne kacal suka je ba, a sahabi 100,000, mutum 313 suka samu falalan Badar. To in ka so ka gane, ayas ƙarshen suratul Fathi za ta baka amsa da ta ce Muhammad Rasulullah, sai ta ce wallazina ma'ahu zuwa ƙarshen sura. Ko su waye wallazina ma'ahu? Ba sahabbai ba, har da yan Badar ko ban da su? Ma'ana kwalolin martaban ɗan Badar ya samu mai iya da manzan Allah. Da Allah akwai kwalolin da ya kai wannan? Babu. Haka ne? Cewa kai na annabi ne, annabi naka ne, akwai wanda ya kai wannan? Babu. To sai ya zama yanzu ni da na zo maulidi nan misali, ta yi a samu wani nan bai taɓa gani na ba sai yau. To kuma ta yi wata kila in na bar nan ba zai ƙara gani na ba sai a filin alƙiyama. To idan aka je filin kiyaman nan misali, Allah ya kiyaye, sai aka ce ya zo ya bada shaida a kaina misali, Allah ya kiyaye, ce ana tuhuma na da wani abu. Idan ya zo ba da shaida sai ce to ya Ubangiji, ni ne ba zan ba da shaida a kan abin sau ɗaya taɓa ganin sa a duniya. Sai a ce yawa fa ni ne ga gan shi, wataƙila ba ko laifi ne, a ina ne? Sai ce a ni a garinmu ne Gusau na gan shi. To ran da ka gan shi din me ya je yi? A bincika a ji, wataƙila ma laifin da ake tuhumar sa shi ta to in ma kan je laifin ran da na gan shi kan ba laifin ya je ba. Rannan ka a gidan Shehu Malam Ibrahim Sayi na gan shi a zawiya wurin maulidi, a nan na gan shi. Wurin su Sheikh Mansur makaranta, a nan na gan shi, tare suka shigo wajen maulidi. Maulidi me ya kawo su maulidin? A ce ai son manzon Allah, son manzon Allah. To ai yanzu ba maganar tuma ba, annabi ya yanke wannan mutumin hukunci, ya ce almar'u ma man habba. Shi yanzu ba aljanna za a kai shi ba, duk inda annabi yake can za a kai shi. Da Allah in an kai ni za a samu yan baza wurin ko ba za a sami su ba? Bai zama ma su kira ya kunu misla man sabar da yan baza musulmi ko bai zama ba? Kaga ba iskal. Annabi Muhammadu kenan. Ta haka duk wannan falolin haka suke nan. Shi yasa da muka gode wa Allah kan samun annabi Muhammadu, sai Allah ya ce to daman la in shakartu, Allah bai buƙata ya rantsa zai magana. Kusan me yasa yake rantsuwa? Ya san halin mu, ya san psychology din mu, wanda ka amince da shi ga kace wallahi, kace wallahi. To Allah ya magana da kace Allah, Allah kace wallahi. To tun da san ba za ka faɗa ba sai ya ce wallahi, tun baka ce faɗa ba. Wani balarabin kawai ya ji wani na katun Qur'ani, ya zo sun sai ya ce fa wa rabbis samai wal ardi innahu la haqqun misla ma annakum tattaqun. Balarabin kawai ce kai man akdaba rabbana hatta aljahu ila al yamin. Yace wa fusata ubangiji mu haitira shi yana tsayar sa kamar a kotu. Ka jira zuwa ba wa fa rabbis samai wal ardi, duk da haka bai saba innahu la ga lamul kasam ita ba ga la haqqun misla ma annakum tattaquna. Na rantse da ubangiji sama da ƙasa, wannan alƙur'ani wallahi gaskiya ne dala yadda kuke magana fiye da haka qur'ani yake gaskiya. To wannan shine Allah ya ce Allah wallahi in shakartum la azidanna, ga nuru tawkid al-mushaddada, la azidannakum. Yan uwa, ma'ana kenan la in lam tashkuru la uzidukum.
Shi ne mafhumul mukhalafa na aya. In kun gode zan ƙara, in kun ki godiya ba zan ƙara ba. Shi ne amsa. Shi yasa ba za ka ga wanda Allah ya ba wali ba sai wanda yake maulidi. Dan shi wanda baya maulidi bai gode na farko, dan mai za a bar ƙari da wali? Ai sai wanda ya gode yake ƙari. La in shakartu ne sannan aje la azidan naku. Shi yasa mu da muke taron maulidi, mu da muka gode kan samu annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku sake layi. Na sha ga yau in Allah in ka dace ku yi layi a raba, ba Allah ne zai raba ba. Wani kato ku yi layi a raba muku, to ba Allah ba ne. Wani kato ne ajizi, ba zai ba ku a lokaci guda ba, sai ya gama da wannan ya je kan wancan. Shi yasa aka ce a yi layi. Amma Allah ne ba sai yi layi ba, ko daga gida zai ci nasa abinci, zai sa nasa taguwar, zai ce ko shi yana shaƙin numfashinsa har ya iso nan. Saboda Allah na Allah ko ina zai iya raba. Ana gane wannan? Haka Allah yake raba kyautarsa. Amma kyauta ɗaya ce saboda muhimmancin ta Allah ce wannan kan sai kun yi layi zan ba ku. Dan ba taɓa kyauta mai tsadar ta shine shiriya. Yana ce walau shi na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min al-jannati wan nas ajma'in. To dai zan raba wannan kyauta ta shiriya, da na ga dama shiriya da na ba kowa kamar numfashi, amma saboda ina so in ci kwaɗo su a wuta, shi yasa ake turo annaba. To dai zuwa sai ya ce mu yi layi tun daga zamanin Annabi Adam, mutanen farko, har alkiyama ta tsaya muka yi layi. Sai ya zama mu al'umma ne sallallahu alaihi wasallama, sai muka samu kan a can layin can baya. Ana ji? To layin sai ya zama kamar yadda ka san layin masu karɓar sadakan waina, kamar almajirai za su karɓi sadakan masa ko kosai. Ka san duk almajiri aka ce shiga layi, sai ce shi ba zai shiga ba, a fara bashi ragowar sai dai. Ana ji? Za a ga kamar son kai ne ko? Ba son kai bane, aiki da hankali yayi. Kun san dalili? Aunawa ya ga kai ma mai raba sadakar kana da farko kana da ƙarshe, ka fara da hula ka ƙare da takalmi. To barazana ko abin da ke da ƙi hannunka, ina tabbaci ba zai ƙare ba, zai zo layi yana kasa, akwai tabbas. To ba zai caca ba, fara bashi. Ana ji? To don haka wannan kuma da yake Allah ne zai raba shiriya, shiriyar nan kuma annaba ke ɗauke da sai aka zo da ƙaton daro, daron an rubuta annubuwa, annabawa ne a cikin daro, za ka ɗauko annaba kowace al'umma. Mai rabawan Allah da kansa, ba wani aiko ba, shi zai raba annabawan. To mu al'umma ne sarasa muna can ƙarshen layi, mu ne na ƙarshe. To ba mu yi gaddama irin na wancan almajiran ba, kun san me za mu yi gaddama ba? Mu ma mun yi irin na aiki da kwakwalwar, muka ɗaga kai muka nemi farkon mai rabawan shine Allah, muka ga bai da farko, an tana wani farisa kamar ka shai. Muka nemi ƙarshen sa muka rasa ba, an tana akir farisa ba da ka shai. Sai muka nutsu a layi muka ce mun tabbata zai iso. Yadda bai da farko bai da ƙarshe, ashe kyautar ma ba ta ƙare ba. Sai aka ɗauko Annabi Adam aka ba wa su na farko wanda suke kan layin farko. Fa in ma ta nakum minni hudan wa ta hudaya fala khawfun alaihim wala yahzanun. Ku fita layi. Sai al'umma wa ke bi Annabi Nuhu aka ce wala sana Nuhan ila qaumihi, kuma ku fita layi. Sai wa? Sai Adawa, wa ila Adin akan huda, kuma ku fita layi. Sai wa? Sai Samuda, wa ila Samuda akan Salihan, ku fita layi. Sai wa? Sai mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Kan'ana. Sai wa? Sai mutanen wa ila Madana akan Shu'aiban. Sai Kibɗawan Misra, wajen suna Musa biya ta ila Fir'auna wa mala'ihi, su ma su fita alayi. Sai da aka raba annabi 100,000 da 20,000 da 4,000, sannan aka zo kan mursali 312. Muna jira a ɗauko guda ɗaya a daro a bamu, ba ɗaya aka ɗauko ba, duka daro aka miƙo mana. Muka leƙa daro muka ga a cike kamar ba da wani annabi ba. Annabi Muhammadu kenan. Shi ne daga kanka kallo ya ƙare. In ka ga Annabi Muhammadu shi kaɗai ba sai ka juya ka ga sauran annabawa ba. Dan daren ka gan shi a cike. Da za ka gansu duka ba gan shi ba da sauran kallo a gaban ka. Amma ya gan shi gani ba sai ka waiga ba. Saboda daren a cike. Muka ce Allah yanzu mu aka zo ba mu daren mu a cike, kowa ɗan ɗaya ke ɗauka ba shi, kai Allah mun gode. Allah ya ce to la in shakartum. Da Allah ya sunan taron mu na daren yau ba taron godiyar samun annabi bane? Sai aka ce to mu shiga layi a mana ƙarin da aka yi alƙawari la azidan nakum. Da muka yi layi sai aka ɗebo daron wilaya za a raba waliyai. Duk wanda bai gode wa na farko ba zai shiga wannan da'ira na karɓar kyautan waliyai ba. Shi yasa duk wanda yake ta ba maulidi za ga bai yarda da wali ba, saboda ai bai gode na farko don me za mar kai. Ai sharadin ƙari sai ka gode, da yayi maulidi ya gode shi ma da an ƙara mar.
Shikenan muka shiga layi, aka zo raba waliyai darin wilaya. Nan ma 'yan Tijjaniya muna can baya. Ba mu yi musu bai da al'umma ne gaba ɗaya da ba yi ba. Muka ce Allah da ya raba na farko shi ya raba wannan, na tabbatar ba zai kare ba, zai iso. Aka ɗebo waliyan zamani wato tabiya, aka ɗauko su Hassan Basari aka ba na farko. Shi sahabi ya girmi ƙari da wata wilaya, domin nasu kyauta da ƙarin a dunkule aka ba shi. Dan in ka zo sahabi ba rawani sama da kai sai annabta, Allah kuma ya daina naɗa annabawa. In za ma ƙari annabta za a baka, ba kuma annabta an daina. To da haka wilaya za ta fara bayan sahabi, sahabbai sun ƙare. Zamanin da aka ɗauko Hassan Basri aka ba da, bayan su aka ɗauko Habibul Ajami, su Dawudu Da'i, aka yi su Ma'ruful Karkhi, su Imamul Junaid Alkawariri, ana ta rabawa. Mu ɗin Tijjaniya muna ta jira. Ƙarni na biyar aka su shi Abdulkadir Jelani, Abul Aliyu Tamasini, Abul Abbas Almarsi, Ibrahim Dasuki, Ahmadu Rufa'i, abun nan Darkawi, ana ta rabawa. Da daro ya zo kan mutanen Shehu Tijjani, sai aka ɗauki daron wilayar duka aka ba mu. Na ba mu ga daron a cike kamar ba ɗauki wani ko ɗaya ba. Shi za ka ga mu ɗin ma namu ba waige, in ka shiga hannunsa ba sai ka ga ka dubi sauran waliyai ba. Ziyara ta ƙare, rayu da matattu ka yi ban kwana da su, saboda daren a cike yake. Yadda daren kakansa na annabta a cike, shi ma a cike yake. Ɗan uwa, da muka ce mun gode kan Shehu Tijjani, Allah ce mu sake shiga layi ɗan Tijjaniya. Muka shiga layi za a raba khalifofin Shehu Tijjani, daro na khilafa. Saboda ran da Shehu Tijjani ya rasu ranar Alhamis watan Shawwal, aka naɗa khalifansa na farko. A ran nan khalifan ya rasu, yana kuka yana ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba, take ya rasu shi ma. Shehu Ibrahim Kaula yana busa ta laƙar khalafa Tijjani biduni khulfin wa laysa yadiqu mata liza bi fas. Yace wallahi ya khalifanci Shehu Tijjani ba wani jinkiri tsakani, amma yadda ce ba zan iya ba, shi ya ce wallahi gaskiyarsa ba zai iya ba. Da haka a nan fas tare aka musu kabari da shehinsa. Sai aka nasa ni Ali Tamasini radiyallahu ta'ala anhu, shekara 30 shi ne kudubi. Mu yan faila muna can baya muna jira daron khalifofi da dama. Na farko bayan Shehu Tijjani aka ba su Sayyidi Ali Tamasini, wani suka zo bayan aka ba su Sheikh Ahmad Al-Abdullawi, wani zo bayan aka ba su Sayyidi Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayyashi, wani aka ba su Sheikh Abdullahi ibn Al-Hajj Al-Alawi Al-Murtani, waɗansu aka ba Sheikh Umar Rufuti, wasu aka ba Sheikh bin Umar. Mu ahalin faida muna ta jira muna baya, ba mu gaji ba. Sheikh Umar Rufutin ma ba ka aiso sahibul faida, ran da ya je Misra a hanyarsa ta zuwa aiki hajji, ya samu allo a ƙofar gari a rubuta kamislika alf, ya zaro mashi ya soke Allah. Aka kama shi aka kai shi fadan sarki, ya soke Allah sarki. Wai komai ka zo da shi garin na akwai irin ka dubu a garin. Da aka ji wani sarki aka ce kai ba ko dan me ka soke Allah sarki, ranka ne gaskiya ne. Gari mai tarihi a musulunci ga bisa bai kamata a samu ƙarya a ƙofar garin ba. Ka ce ƙarya ne, ce ƙwarai ko ƙarya ne. Dan ga na baku da iri na 10, barantana 100 ban ta duba ku da shi. Daman da ba soke ba mai soke wanda bai zo ba kuma na zo. Aka ce oh malami a tara mar malami, aka je aka ɗebo sha mashakatu azar gaba ɗaya, aka zazzage ta ga manyan sha na azar sai soke littattafai ake. Da aka zauna wannan bawan Allah canbi ne kawai a hannunsa na Shehu Tijjani, ba ku littafi. Ya ce to bai kamata mu yi magana da ilimi ba, ba ku san ni waye ba ku yi magana da ni, bai kamata ni ba san ku so ku magana da haka ya waje ba kowanne mai faɗi sunansa aƙalla sunan kakanninsa guda biyar. Farawa da kaina, sunana Umar dan Sa'id dan Muhammad. Ka san ba dole ka faɗa daidai ba, wa san kakanni ka? Ai kwa zai faɗa ne in an gama a zo kan ainihin ilimi. Ya kare ya ce na kusa da ni gaba bismillah, aka kare da aka kewaya sai ya sake miƙewa. Ya ce kai na hannun dama kai ce sunan ka wayan dan wayan dan wayan dan wayan, haka ne ko ba kai ce haka ne? Ce kai kuma na kusa da shi kai ma kowa ya mai masa sakin da ya faɗa. Ya ce wani ya miƙe maimaita nawa, ba wanda ya miƙe. Ya ce ta ai wannan muƙaddima muka wannan jarabawan farko na ɗalibta ne a makarantar musulunci. Sunayen ku ba ilimi ba, sunayen ku ne ba ku rasa riƙewa, ba maganar ilimi ba. Yanzu da ko annabi baro al'umma da shari'a ta tarwatse kenan ba ita. Kun ɗauka in yi biya sabbin Qur'ani yana musu bita ne? Da ya biya musu riƙe. Da ku kuka rayu da shi da al'umma ta tozarta ta gama yawo, to ina ma za mu yi maganar ilimi da ku?
Jama'a, ba yi so mai gayya mai aiki ba, ba yi so Shehu Ibrahim Kaula ba tukunna ba. Duk wannan ba yi so ba kayan Shehu Tijjani. Da aka yi so sai faida daren khilafan shi ma a ciki aka babu shi a maqamul imani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maqamul isani Shehu Tijjani, a maqamul imani Shehu Tijjani, maqamul isani Shehu Ibrahim Kaula. Yana ce fa qultu la ilaha illa Allah Muhammadun arsalahu ilahu fa fada minni sirruhu fala ahad yaksuduni ma Arafa Allah as-samad sawa'u lil kibaru was sigaru qad qarba al habibu wal mazaru sawa'u lis suluk was sultan sawa'u lil rijal wan niswan wa maratan ukhra tarawna ajaba min faidi zal khatmi imam an-nujaba fa zaka kullu faidatu tijani madad sirri Mustafa al-Adnani wa zaka kullu minnatul mannani nahmaduhu fi sirri wal ilani. Cewa yace da na fito na dubi duk duniya, nace ina kiranta zuwa ga wannan kalma la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da wanda ya san da wanda sai ta ina kira kowa ya zo ya jaddada ta. Sai ya zama wani sirri na la ilaha illallah ya cika duniyar, ya zama duk wanda ya nufe ni sai ya samu abin da yake buƙata na marifa, ko namiji ko mace ko babba ko yaro ko talaka ko mai kuɗi ko basarake ko matalauci. To wannan sai ya zama injuna da ƙarafa da robobi yau zikiri suke. In maƙogwaronmu ya dashe, wayoyinmu sai su kama memory ya ta zikiri, memory ya ta diwani, har batur ya mutu, wayan wani shi ma ta kama. Kai ka taɓa ganin robobi na barkewa da zikiri kafin shi bayan Kaula? Kaga waya tana zikiri kan shau ya bayyana. Don Allah, da wanda taɓa ji ko a karamomin baya? Mun dai ji duwatsu sun yi tasbihi a tafin hannun shugaban halitta. Ya sa a hannun Abubakar sun yi, ya sa a hannun Umar sun yi, ko a cikin Dala'ilun Nubuwa, haka ne? Amma a ga ƙarfe da roba suna a hannun wani wali ba taɓa ji sai da shi Ibrahim Kaula ya zo ya bayyana. Da haka ba abin da mu ci Allah sai godiya. Duk abin da ake Allah ya mana, mun gode masa. A yan uwa, ina kira duk wanda bai karɓi wannan dariƙa mai albarka ba ta Shujja, don Allah ya ƙoƙari ya karɓa. Na sa a zawiya nake, amma taron maulidi kan gama har da baki. Duk wanda bai karɓi wannan wuri ba, in dai ya san shekarunsa sun kai na mutuwa, don Allah yana ba shawara ya ɗaga hannu ya karɓa. Amma in ya san ba zai mutu ba, ba sai ya karɓa ba. Mu ma mun karɓa don mun san za mu mutu ne. Dariƙan na masu mutuwa ne. In dai ya san shi ba zai mutu ba, to kar ma ya wahala da kansa, ya zama sa haka. Amma in dai ya san zai mutu, to yadda ka san in zaka je Amerika sai ka tambaya menene kuɗin da ake kashewa a Amerika, naira ne ko kuma sefa irin ta Nijar ko menene? Dole a gama dala ne. In zaka je Turai, euro ake kashe. Zaka je Ingila, pound sterling ne. Haka ne? To ya kamata mu tambaya in dala ake kashe a lahira, mu tara ta da mu ajiye. Wannan zikirori askaran wallahi su ne wurin lahira. Istighfari, sa da la ilaha illallah. Shi yasa daga gani yadda aka ajiye mana su, kasa akwai inaya ilahiyya a ciki. Yan uwa, ku duba ku gani, da yake Allah ya san in mun zo mutuwa, ana ji, ba za mu taɓa mutuwa ba sai cikin sati. Ba a taɓa wanda ya mutu waje da sati ba, dan da an fita sati ake shiga wani satin ko? Sai Tijjaniya ta ajiye mana adashen sati sati. Maganin mutuwar sati sati, adashen sati sati shine zikirin juma'a sati sati. Wannan zikirin juma'a zubi muka yi na adashe. Ko da ba mu kai wata juma'ar ba, muna da wani adashen mu da muka zuba. Hailala ɗaya annabi ya nema kafiran Maka su faɗa su shiga aljanna. Mu mun zauna a zikirin juma'a mun yi ta yara na ta faɗi. Arnan Maka da ba su yadda da ita ba, annabi ce ɗaya za su faɗa su yadda da ita su shiga aljanna. Mu ɗaya muke a zikirin juma'a, kuma amsa ɗaya muke muna ma lissafawa. Ai adashen mutuwa ne, shi za ba a ci a nan da wanda ya kwashi nasa har yau an sai an je can. Da haka in ba mu kai juma'a mai zuwa ba ma, zubin mu na nan. Yarjuna tijaratan lan tabur, mun tabbata ba abin da zai taba wannan kasuwanci. Da yake Allah ya san ba za mu mutu ba sai cikin awa 24, da wanda ya mutu a cikin awa 25 kuma amsa yan akwai. Da yake ya san ba za mu mutu ba sai cikin awa 24, sai aka je mana adashin awa 24, shine na rana, shine wazifa. Ko da mu mutu a wuni cikin awa 24, ai muna da zubin adashin mu na wazifa. Da yake an san ta yi mu mutu da safe, sai aka je mana adashin safe, shine lazumin safe. Da yake an san za a yi mutu da yamma, aka je adashin yamma, lazumin yamma. Dan Allah, yaushe zaka mutu ba mutumin kirki ba in ka riƙe wannan?
Akwai rigakafin mutuwa da ya kai wannan? Don dai ka mutu a daidai. Don da hisabin da komai ma fa za a lissafa laifukan ka ne daga lazumin ƙarshe da kai kan Allah ya ɗauran ka. Kaga awoyi ake magana ko? Da kuma ibadun da ka tun daga balaga zuwa yanzu. Haka ba za a lissafa. Annabi ta mu lissafa, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ba laifi ne lissafawa ba. Ka ko ai wannan an rabauta. Da haka duk wanda bai karɓi wannan wuridi ba, don Allah ya ƙoƙari ya karɓa. In akwai wanda ya niyya ma ya ɗaga hannu daga nan, in na gan shi, in ya ji sharuɗa sai ya karɓa. Akwai wani wanda da bai karɓa ba yana sha'awar karɓa ya ɗaga hannunsa. An samu? Duk da na san ina zawiya amma na sa akwai baki. An samu mutum ɗaya ɗaga hannu ko? Ina na biyu? Ya riga na uku ɗaga hannunsa mana. Kan na uku ya riga shi ya zama shine na biyu. Eh? An samu, masha Allah, ɗaya, biyu, ina na uku, ga na uku, ina na huɗu, na biyar, shida, bakwai, takwas, alhamdulillah, tara, 10, 11, ina na 15, riga na 13 ɗaga mana, 12, gashi nan kuwa, 13, 14, yawa, 15, sai wa, 16, yawa, 17, 18, 19, 20, alhamdulillah, na samu sabuwar guda da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, takwas, tara, 30, yan da ɗaya, da biyu. To ana ji yan uwa, ɗariƙar Shehu Tijjani ba wani abu ne face istighfar, sata la ilaha illallah, da adadi ake raba su cikin ayyuka guda uku, su ne lazumi, wazifa, zikirin juma'a. Wannan auradan Allah ya bai su alqur'ani, amma bai ce dole ba, amma ce yana son mai yi. Faman sha ta kaza ila rabbi sabila, ya ce na la yuhibbu tawwabina. Amma mutum zai karɓa sai a ga masa sharuɗa, saboda nuzuri ne, ba ka ce ni cewa zai karɓa saboda Allah da niyan bautan Allah, kuma zai ta yi har girma har tsufa iya zaman sa na duniya. Shine sharaɗin farko, mutum ba zai bari ba. Na biyu, akwai ɗariƙu da dama na ahlul lahi, ko duk suna kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai qadiriyya, akwai duk masu kyau ne, amma mutum shiga Tijjaniya ba zai haɗa da ɗariƙa ba, ita kaɗai zai yi. Sannan ba a ziyarar wale sai Tijjaniya, ma nan ziyara bara, wato cewa ba a ɗara ɗariƙar nan saboda duka ɗariƙu suna kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, yadda ɗariƙa magajiyar shari'a ce, yadda kasan mun imani da Attaura, mun imani da Linjila, amma ba za a hukunta mu da su ba don me? Don muna da Qur'ani, ba kuma raina su muka yi ba, don Qur'ani ya isa. To shi za ba haɗa ba ziyarar wale sai dama nan ziyara bara, wanda ya sauka gidan sarkin garin nan ma ya fi ƙarfi bara a garin nan, balantana wanda ya sauka gidan sarkin musulmi, balantana wanda ya sauka gidan shi a Tijjani radiyallahu anhu. Da haka ba a ziyarar wale sai wanda suke cikin Tijjana, ko rayu ko matattu. Za a kula da sallah ita cikin jama'a ya samu ko za a kula da kiya musu biyayya, jami'in wazifa, jami'in zikin juma'a, ba a shan taba. Kun karɓa? Wanda suka daga hannu kuma amsa, kun karɓa? Kun karɓa? Ku yi niyya. Bismillahir rahmanir rahim. Rahmanir rahim. Da sai to da da nabi Allah sallallahu alaihi wasallam fa ka to ya da lazim sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. Na waga da zai shi ku ce kun karɓa, ku ce alhamdulillah. Allah sa ta amfani ga wani lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Shi lazumi a taƙaice, wato bayan sallah asubahi ne mutum zai karanta, ya kalli gaba da kanta auzu la shamsu la ya kanta Fatiha, ya kanta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kafa 100 cikin calbi kenan. In ya gama sai kanta salatul fatiha, ya iya, in bai iya ba kowane salati kafa 100. In ya kammala sai ce subhana rabbika zata ma sai sallallahu alaihi kafa 1, sai ka da la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 100, sai addu'a. Wannan shine lazumin safe kenan. Tun daga bayan sallah asuba har 12 na ranar lokaci ne. Sannan sai kuma na yamma irinsa, sak niyya ne bambanci, niyan safe daban, niyan na yamma daban. Shi ko daga bayan lasa lokacin sa ke farawa har 12 na dare, amma ba su mutum saba da kasala. To sai wazifa shine aiki na biyu. Shi ko cikin awa 24, duk lokacin da ka zaɓa, akwai masu yi da asubahi, akwai masu yi bayan lasa, akwai masu yi bayan magariba. Za a zo na yi da'ira a haɗa mu da aka ta zuwa shan sallah akan da Fatiha, akan ta sallah zuma zila la yi kafa 30, sa'ad fati kafa 50, subhana rabbi masu sallah sallah kafa 1, la ilaha illallah kafa 100, akan ta Jawharatul Kamal 12. Wanda bai iya jawara ba, salatul fati 20 zai yi. Wanda bai iya salatul fati ba, wazifa ta faɗi masiran da ya salatul fati. Sai zikirin juma'a, shi ko sau ɗaya a sati.
In rana ta kusa faɗuwa ran juma'a za zo na idan yana kanta wasu lashe sallallahu kanta fatiha asal ba su mazilla la kafa uku, sa'ad fati kafa uku, suwar bi ƙasar kuma su min sasan fulan kafa ɗaya, la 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 har rana ta faɗi. To wannan guda uku suna ake ɗariƙar Tijjaniya, kuma iyakansu kenan. Sai a riƙe da kyau. Iyaka jauhara ba a karanta sai da alwala. Mai taimama sa'ad fati 20 zai yi, wanda ke kan mota ko kan jirgin sama ko kan wani abu ba zai jauhara ba, sa'ad fati 20 zai yi. Sai ku riƙe da kyau yadda ka san maganin likita ya ce wannan ka sha safe da yamma, kamar lazumin safe da yamma kenan. Wannan ƙwayan ka sha sau ɗaya a rana, wazifa kenan. Wannan ƙwayan sau ɗaya za ka sha a sati, zikirin juma'a kenan. Wannan shine maganin da shi jayewa, ko muna sha mun ga muna samun lafiya. Da Allah waye sai ana fusha, ai ba zai yi ba. Ana ji? To yawwa, har yanzu magana ta ƙarshe, akwai waɗansu masu yawo suna kiransu 'yan Tijjaniya, 'yan faida, suna kiran kansu wai 'yan haƙiƙa, wai su sun yi askaru, sun yi usuli, ba halal ba haram, komi ya zama ɗaya. To wallahi duk wanda ya ce ba halal ba haram ya wasu ko ya zama kafiri, ko bai aikata haram ba. Ba ta da gyara. Duk ma'arifar ka baka kai Iblis ma'arifa ba, don ka har yanzu mu ji muhawaranka da Allah ba. Amma shi Iblis ga nasa Qur'ani na ga mana ya faɗa, Allah ya faɗa, ya sake faɗi, Allah ya bayar mana amsa. Kai har yanzu mu ji inda kai arifi ne, mu ji kai ma inda ka faɗa Allah ya faɗa mana. In ka isa an kai ka jin arifi da aka ce sun yi sa'in sa da Allah alqur'ani kamar Iblis ya faɗa, Allah ya faɗa, inda bai san Allah ba ai wannan sa'in sa. Amma yau akwai wanda kai tsinuwa. To yau dan kai miskini yar marifin ka ta sati ɗaya kana tsammani ga wanda shekara biliyoyi yana bauta Allah na sujjada Allah ya tsine mara akan sujjada ɗaya, sai kai kana tsammani dan ka yi sallah Allah ya barka. Akuffarukum khairu min ulaikum am lakum baratun fi zubur. Da kar ku yadda samari suna yawo a gari su zo su ce muku su yan haƙiƙa ne, wannan ilimin shari'a duk wai hijabi ne. Ku ba ku turo musu ƴaƴan ku mata su musu tarbiya, su yi ta fasikanci da su. Idan ya ce komi ɗaya ne ya kawo jatumar safara da ita, zai yadda ne? Komi hakikarsa zai yadda? Zai ce maka ya zaka ci mutuncin baya waya, zaka ci mutuncin shehi ko sayyidi. To ai ta bari da ke son bata ita ma uwar wani sayyidin ne, jira kawai take ta yi aure ita ma. Shi yanzu da uwarsa ta samu wani zindiki na hakika kan tafe shi, shi ya isa ma shigo jama'an gari ya ce shi dan wancan ne. To don me zai bata wani kuma uwarsa tana karama? Da haka don Allah kar ku yarda. Wallahi wani yana da haɗari matuƙa. Shine yanzu cutar da yake damun mutanenmu, suna yawo ko ina ƙauyuka inda suka san jama'a ba sa shiga, can suke zuwa suna ɓarna. Allah ya kiyaye mana imanin. Wato ɗan Tijjaniya fa in ya sakankance da saƙo ya ce wai ba komai, wallahi in bai wasa ba sai ya fi ordinary musulmi halaka. Saboda shi saƙonsa butulci ne, ya fi sauran ma musulmi butulci. Duk bai wanda Allah ya masa kuma ya zo ya zama fasiki. Inna ajizanci ne kamar na kowane ajizanci, Allah zai yafe masa ya tuba. Amma ya ce komai ya zama da halal ne, wallahi ya zama kafiri. Kun san zai dalilin na ya ga muku haka? Ku ɗauko dukkan siffofin sharuɗan Tijjaniya nan da na faɗa, za ku yi hau kan jirgin sama. Na ce ya shiga ba fita ko ban faɗa ba? Da haka jirgin sama in ka shiga an zo tashi don a gwada maka ba za ka fita ba, za a tashi sai an ɗaure ka da belt. Saboda a gwada ma ko hauka cewa kai ba ka fita ba. Ya je can ana yawa magani nan da ka shigo kenan. Da mutuncinka da furfuranka da rawaninka, wani yaro kawai tsaya ka gaji ruwan lafiya ɗaure ka. Wai bai yarda da nutsuwanka da hankalinka ba. Kana mai jelarani kana koca, ai wallahi sai ya ɗaure ka. Kana hakimin gari wallahi sai ya ɗaure ka. Liman da da kansa wallahi sai ya ɗaure shi. Kowa ba a ɗaure yake tashi wadan ba yadda da hankalinka wadan kar ka sake shawara. Ana ji? Da haka wannan sharadi ya tabbata ko bai tabbata ba? Ba na da wata ɗariƙa. Dan a gwada maka Tijjaniya jirgin sama ba za ka haɗa da wata ba. Ba zai ya ce ka sayi tiket ɗin Azman Air da na Arik, abin ka ɗaya tana Azman ɗaya tana Arik, ka ce saboda jirage yana ja ba su tabbas ɗaya ta lalace ka koma ɗaya, zai yiwu? Za ka ba na da wata ɗariƙa. Ba a ziyarar wani san jana ana cikin sararin samaniya ana tafiya, ka ce da Allah ina ma'aikatan jirgi kafin kiru suka ce gasu, da Allah sabon gada buɗe mu ziyarci direban Arik, ni ina cikin Azman saboda na ga tare muka taso daga Sokoto, zai yiwu ne? Sai ce ba a ziyarar waje da jirgin sai a cikin jirgin ko? Ba a ziyara waje da jirgin ko?
Amma cikin jirgin ba ziyara waje da Tijjaniya sai cikin Tijjaniya. In a cikin jirgin ne zaka ziyarci ko zaka je ka samu wani na bacci kan kujera ka ziyarce shi, wani idan sabina kan ta jarida, wani na tilawa, wani na jan carbi. To su ma waliyan in banda wali waye sai bacci a sama? Kai sama wurin bacci ne? Ai kai ka san wilaya ce ba sa kai bacci a sama. To kaga in ka samu wali, in ka samu mai bacci a jirgin sama, mataccen wali kenan, rayan kuma farkakke. Sannan jami'in sallah da jami'in wazifa, za a ga jirgin sama kujeru sun yi sahu kamar na sallah, ga gidan liman shine pilot, haka ne? Kuma sahun gaba yayi falala kamar yadda sahun sallah shine first class, haka ne? Kuma gashi a zaune kuma wazifa da zikirin juma gashi an yi sahu na sallah. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Yan uwa da Allah, ana shan taba Tijjaniya kuma hamsa ana sha? Ana shan taba a jirgin sama? To ashe ya tabbata sharuɗan da sun cika. To dan haka mu yan Tijjaniya mu fi kowa kiyayewa. Kun san me yasa nace mu fi kowa kiyayewa? Kun san me yasa? Idan mutum na tafiya a kafa, in ya tuntube faɗi za ce baka ji ciwo? Ban ji ciwo ba, sai karkaɗe rigarsa. Kun san me yasa bai ji ciwo ba? Kun san me yasa? Saboda talaka ne a kafa yake tafiya. Da a keke faɗi ba za a ce bai ji, ya ce baka gurɗe ba, baka targaɗe ba, baka kuje ba. Ka san me yasa mai keke fi mai kafa hatsari? Ya fi shi arziki, shi zafi shi ba zai faɗa talaka na yanka ba, na yanke keke zai. Akalla sai an je wajen mai gyaran targaɗe, saboda yadda arzikin ba ɗaya ba ne, faɗuwa ma ba iri ɗaya ba ne. Amma mai mashin ya faɗi ba a tambayar targaɗe ko kuja, za ce ba karaya. Kun san me yasa mai mashin yake ake tambayar karaya? Saboda mai mashin ya fi mai keke arziki, ba zai faɗo talaka na yan keke ba, na yan mashin zai. Sai dai ka ji karaya, ba maganar gurɗa ko targaɗe ba. Shi ko mai mota ya faɗi ba a tambayan karaya, sai a ce ba mutuwa. Haka ne ko ba gaba ne? Kun san me yasa mai mota mai mashin hatsari? Ya fi shi arziki, sa bai faɗo talaka ne mashin ba, na masu kuɗi zai, na manya zai. Sai dai ka ji an ce fasinja daga kabari sai waɗansu kware hannun Allah. Haka ne? Shi ko jirgin sama ba a cewa ba mutuwa, cewa ke yana cikin jirgin. Ba a taɓa jirgi ya faɗa an ce Allah sa ba wani bai mutu ba. Abin da yake so a yana ciki, ba wai ya mutu ba, yana ciki ko ba ya ciki. Da an ce ya ciki ya jama'a da Allah Musa bai dawo. Ana ma ciki ta gawansa. Kun san me yasa mai jirgin bi mota hadari? Ya fi shi arziki. Mutumin da ya mai da sama kwalta ka haɗa shi mai mota, ya fi shi arziki, ba zai faɗo talaka ne kafa ba. Da haka mu yan Tijjaniya ba a kafa muke tafiya ba, ba a keke ba, ba a jirgin sama muke tafiya. Da haka kowa kiyaye wa Allah ya kiyaye mana, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kara mana son manzo Allah. Sai shi Ibrahim Kaula, a Sheikh Mansur, Allah ya saka maka da alheri, da sauran yan uwa da suka tsaya wajen gayyato mu, Allah ya saka muku da alheri. A nan zawiya muke dukkan muna cikin tajjidi, muna cikin madadi, ganin juna kawai. Ɗariƙar mu ta jaddada insha Allah, tunda cikin soyayya muke, cikin Shehu Tijjani muke, cikin Shehu Ibrahim Kaula. Allah ya saka muku da alheri. Na gode ƙwarai da gaske. Masu karɓar ɗariƙa nan da Allah ku riƙe da kyau, ku nemi wanda suka iya kuma sai su muku bayani. Kar ku yadda da maƙiya ɗariƙa su ce muku wai annabi bai ba. Da ya ce maka annabi bai ɗariƙa, ka tambaye ka ce yayi izala. Ka tambaye shi waye, wane ne komandan agaji na ƙasa baki ɗaya zamanin manzon Allah, wani sahabi ne Allah ya ƙara mar yarda, kuma anini nawa ne da shi zai gaya maka? To ka gani a shi kenan, kar ka yadda da baka da zikirin Allah da wasu dalilai da tabilai da sauransu cewa annabi bai ba. Mu riƙe da kyau, Allah ya haɗa kan musulmi, ya sa su ɗin masu gane. Ba dole ba ne, amma ka daina kafirta me yi, ka yi wanda ka fahimta. Dukan mu Allah ya ɗamo kulluna min rasulillahi multamisun. Haka ne, garfan min albari aw rashfan min ad-diyami. Allah ya ƙara mana son manzo Allah, ya raya mu, ya kashe mu, ya tashe mu akai albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya a nan saboda ga sauran malamai da dama za su ci mana gaba da jawabi har zuwa abin da ya sauka insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi salatu wa sallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Bashir bin Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu kenan, ya kwashe awa ɗaya da ɗoriya yana karantar da mu, yana shayar da mu. An wataya, an shiga wurare da yawa, an yi maganganu, alhamdulillah. Kuma 'yan uwa suna cike da shauƙi da murna da farin ciki. Kowa ya sami abin da ya samu, ya kiyaye abin da ya kiyaye. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya maishe sa lafiya yadda aka taho. A cikin manya-manyan baƙinmu masu jawabi akwai Dr. Amin bin Abdullah Sufi daga jihar Sokoto, akwai Malam Faruk daga Ƙauren Namoda, akwai Malam Hassan Zakiru daga Mada, akwai sauran dai malamai daban-daban wanda insha Allahu ta'ala in yanayi ya bayar duka za a gaggaice su ɗaya bayan ɗaya, kowa ya sanya albarka. Akwai shugaba Sheikh Malam Mansur, kuma muna tare da sarkin sharifai. Yanzu lokaci yayi da za mu ɗan ba da dama ga sha'irai, saboda an sha karatu ƙwarai da gaske. To a ba da dama ga sha'irai da zakirai, mu ɗan ba su minti uku uku su ma su sanya albarka kafin kuma a sake komawa ɓangaren malamai. Muna maraba da Alhaji Ɗahirun Hasiya da kuma Barista Junaidu Amin, kwamishinan lamuran shari'a, kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin jiha na jihar Zamfara, da Sheikh Malam Hassan Mada da dukkanin tawagarsa da sauran dukkanin wanda suka shigo daga baya sadda ake gabatar da wannan dogon muhadara. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amfane mu da abubuwan da muka ji. Dama dai annabi ba a gamawa. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yadhiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. Kowa zai yi abin da yayi, amma abin lamarin annabi cike dam. Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Za mu fara da Almisri, yana da minti 3 ya zo ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da za a ɗan yi ana fata a yi shi ɗan wannan tsakanin kafin mu koma ci gaba da kiran malamai. Bayan ya gama akwai sauran zakirai, akwai sha'irai a bayan shi daban-daban. Za mu kikkira kudade mutum uku ko huɗu kafin kuma mu koma ɓangaren malamai. Yawa kamin wannan da Allah ana sanar da 'yan uwa Maulidin Malam Nasiru As-Samrawi ranar 5 ga watan Jumada Ula, wato 9 ga watan Januwari idan Allah ya nuna mana a gidan shi.
Allah. Kullum addu'a ni ne kai, Allah ka taimake ni yabon Annabi Muhammad, in ya ba shi ba ku ɗaya, shugaba na duk duniya, dole ko mizani sunan jalla shi yake gaba dan shi yake kariya. Kowa Allah ya ba shi waƙe komai aka yayi mai, ka nuna hamdala ka san kaya buga mai gaskiya, baban fati shugaba gare mu uban Ibrahim, uba ga Alƙasim manzo sayyidil anbiya, kai ne shi kan Ibrahim da Nuhu da Adamu baki ɗaya. Duk wanda ka sani ya yi girma da ɗaukaka bai kai sayyadin anbiya. Annabawa duk annabin da an kai an yi shi ne kawai da yankin shi cikin duniya.
Ga lokacin ka manzo na kayi mamaya, an baka dukkanin duniya. Wallahi tallahi mun yi sa'a da samun ka mai gaskiya. Ka muna taimako addinin mu kai ka nuna, Allah muna godiya. Ubangiji sarki har wani tanadi yayi, in dai sallah ta yi kyau to saura abin da kai duk kyawu ya kai bai ɗaya. Shugaba duniya Allah yana gaisuwa, in na tuno da lahira har wata firgita ne. Taro nan da zamuna in a ƙiyama ta tsaya, Allah kai muna kariya. Ranar nan da firgita ba wani mai tufa sai shiya. To sai mu je mu nemi ceto don a gane mai gaskiya. To sai mu je ga Annabi Adamu sai ya ce muna, sai dai mu je ga Annabi Nuhu sai ya ce muna, sai dai mu je ga Annabi Ibrahim sai ya ce muna, sai dai mu je ga Annabi Musa sai ya ce muna, sai dai mu je ga Annabi.